Yana cikin ababe da suke lalata zamantakewa, yaɗa jita-jita da labaran ƙarya. Jita-jita da labaran ƙarya, yaɗa su a cikin al'umma ko a cikin ɗaiɗaikun mutane ba tare da wata hujja ba wadda take nuna ingancin wannan labarin, ba tare da wani dalili ba wanda yake nuna gaskiyar wannan zance. Wannan yana cikin abin da ake kira da suna jita-jita, guntsurutsoma gumtso fesa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wasu lokuta irin waɗannan labaran suna bubbugowa ne daga kafofin sadarwa waɗanda suke masu munanan manufa. Wasu lokuta kuma kai har ma daga bakunan masu huɗubobi da masu wa'azi. Wani lokaci kakan jin yaɗa ƙamzan kurege, wato magana wadda ba ta da inganci, ba ta da tabbas, mutum bai tantance ba, kawai ya zo ya ambata. Saboda yanzu lokaci ne muke na kafofin sadarwa, wani kawai abin da ke birge shi shine ya zo ya kafa kyamara gaban shi ya ba da labari a watsa. Ƙarya ne, daidai ne, haka nan ne, ba haka ba ne, me zai zamowa, oho, wannan bai dame shi ba. Saboda haka yanzu muna lokaci na yaɗa jita-jita da watsa labarai da kuma kowa yana son ya yi bayani. Don haka da inda mutane suka ji ƙes, to kowa ya zama ɗan jarida, ya kafa kanshi matsayin ɗan jarida wanda zai ba da labarai, wanda zai ce a yi ko kar a yi, wanda zai bayar da shawara. Wato yanzu za ka samu mutum saboda tsabar rashin sanin ciwon kai da rashin sanin alƙiblar rayuwa, har abubuwan da suke faruwa na siyasa, wato da ƙullawa da ɗaurawa a Amerika, shi anan yana da damar ya ba da shawara. Kawai sai ka ji shi yana cewa muna ba da shawara game da zaɓen Amerika, kaza kamata a yi. Matsayin kana sun san da kai, kai sun yarda mutum ma ne cikin layin mutane, balle haka ɓata lokacin ka tattauna ba kan wani sha'ani nasu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, zamani ne na watsa labarurruka babu tantancewa, babu tsoron Allah ga wanda yake karɓa sunan musulmi. Kawai duk inda labari ya zo mai ko bayani, wato sai ya watsa. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ishi mutum ƙarya ya zamo zai ba da labarin duk abin da kunnen shi ya ji. Duk abin da kunnen ka ya ji sai ka faɗi ba tare da tantancewa ba, ba tare da wato bibiyar ingancin zancen ba. Kai dai ba dai ka ji ba, to kai ma gayi za ka yi, watsawa za ka yi. ‘Yan uwa musulmi, wato musamman ma labaran da ake watsawa ta kafofin sadarwa waɗanda suke na zamani. ‘Yan uwa musulmi, wasu lokuta kuma za ka ga labari an ƙirƙire shi an watsa, ina ne maɓuɓɓugan labarin, ina ne tushen labarin ba a sani ba. Daga wata maɓuɓɓuga wadda ba wanda ya santa, shi ma ya ji ne, shi ma ya ji. Idan ka bibi labarin sai ka tar da dai ƙarshen shi ƙarya ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, ire-iren waɗannan labaran da jita-jitan kuma suna iya tayar da fitina da hargitsi cikin al'umma, sukan iya sanya tsorace-tsorace cikin zukatan bayan Allah, sukan iya sanya damuwa da rashin kwanciyar hankali a cikin zukatan wasu. Wato yaɗa jita-jita wanda masu ƙirƙirar shi wani lokaci suna da munanan manuhohi, wani lokaci suna da manuhohi na haɗa rikici da haɗa faɗa tsakanin al'umma. Maƙiya waɗanda suke jiran al'umman musulmai su ɓarke, su dare, su tasge, su wace, wanda suke ƙirƙirar labarai na ƙarya, manufansu shine kawai su keta sahun al'umma, su watsa haɗin kan da ke da kwai da fahimtar juna tsakanin al'umma ta hanyar watsa waɗannan labaran na ƙarya. Wani lokaci ƙarya ce za a shirga, amma a kawai yi mata kwalliya da gyaran huska har ta kai ta yi kama da gaskiya, haka kai ya zamana wanda yake da ƙaramar ƙwaƙwalwa ya fahimce ta matsayin gaskiya, ya karɓe ta hannu biyu biyu. ‘Yan uwa musulmi, kafofin sadarwa na zamani suna ƙoƙari, suna aiki tukuru a wajen kange mutane daga addinin Allah, kar a gano musulunci. Yana cikin manya-manyan manuhohi na kafofin sadarwa na Yahudawa da mataimakansu da karnukan farautansu. Shi yasa kake ji kullum abubuwan da suka shahi musulunci in sun kafa yaƙi da su, to sai sun kai ga nasara. Sau nawa a kafofin sadarwa ne aka waye mamu da kai har muka gano haihuwa bala'i ce, matanmu suke ta hambaɗa ƙwayoyi da magunguna. Da farkon zuwa da wannan tunani kaf kowa ya maida shi kamar wata tatsuniya ta je ta dawo, wai a ce a daina haihuwa akwai matsala ko, amma yanzu an waye, kowa ya gano alheri ne, daidai ne, gaskiya ce. A kafofin sadarwa lokacin da aka fara watsa wannan labarin, hatta kidahumin mutum koma baya wanda bai yi karatu ba, bai san duniya ba, bai san lahira ba, bai san alƙiblar rayuwa ba, ya san wannan shirme ne kuma yahudanci ne.
Amma sannu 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 sai da kowa ya gamsu ya gano, eh, haka nan ne, dole ne a daina aihuwa, yana kawo talauci, yana kawo tsiya, yana kawo musiba, haihuwa bala'i ce, haihuwa fitina ce, ita ke kawo kunci na rayuwa. Don haka yanzu duk inda ka tarda ta mace, da matar liman, da matar ɗan tasha, da matar ɗan daba, kowace mata kwankwaɗa ƙwaya take yi da nema a mata allura, ita dai kan rabon ayyasa ta zo ta aihu ba tare da ta shirya ba ko ta buƙaci aihuwa. Cikin kafofin sadarwa ne aka wayar mamu da kai, aka nuna mamu cewa auren wuri bala'i ne, kata'i ne, amma zina ta wuri ita lahiya launi ko. A cikin kafofin sadarwa ne kullum sahe da marece suke su tsara fina-finai da tiyatar da labarai da waye da tsari iri-iri na cewa ga wani nan ya auri wata yarinya, duka duka shekarar ta 15, ga ta nan ta aihu, abin ya zama matsala, ya zama masiha, ya zama fitina. Shi kuma wanda aka ɗauke shi kwantara ya watsa labarin, da zaka bibiye shi ka tambayi uwar shi, zaka tarda da wannan shekarun ne ta yi aure. In kai minister ne aka sanya ka ka yi ma mutane wannan labaran na banza da wuhi, da za a tambayi uwar da ta haihe ka, wallahi sai an tar da cewa da wannan shekarun ne ta yi aure, kuma lahiya lau, kuma ta zauna lahiya, kuma ta zama ta tsare mutuncinta, ta tsare mafamin ta mutunci. Amma yanzu da kuke sa 'ya'yan mutane suna zina, suna lalata, suna iskanci, suna rashin kumya da ƙananan shekarunsu, ya zama na wannan dai a taƙaice ita ma tana cikin ide wanda kafofin sadarwa ne suka watsa, suka ɗauko wannan tallai suka tallata, kuma sai da suka saida kaf aka masu wasosan abin da suka tallata. 'Yan uwa musulmi, kafofin sadarwar nan ana amfani da su wajen canza kwakwalenmu. Sau da yawa idan suka zo da abu aka yi masa ca ba a yarda ba, ja baya suke irin na rago. Sai sun ƙara shirya wani lokaci kuma su ƙara dawowa da shi wani lokaci, har sai an kai an karɓa, ba su san hwasawa ba a cikin manuhohinsu. To ya kamata musulmi bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu san addininmu, mu karanci tarbiyya ta musuluncinmu, ta yanda ko da guguwar ire-iren waɗannan ababen sun zo da duk kowane irin salo suka zo, to za mu gane su kar.